Ficewar irin ƙasashen Nijar, Mali da Burkina daga cikin ƙungiyar ECOWAS, na farko dai dalilai ne wanda suka shafi harkar da ake kiranta diplomasiya. So kuma ficewar tasu shine yake nuna cewa an samu rarrabuwar kai a ƙungiyance, ita ƙungiyar ta ECOWAS. So amma yanzu ficewar su ba zai yi wa ƙasashen ECOWAS illa ba kamar yadda su za su fuskanci matsaloli. Saboda yanzu misali kaga kamar 'yan kasuwar Nijar, misali irin wannan ƙasashen Mali, Burkina da ita Nijar ba sa production a ƙasashensu. Sukan je ƙasashe irin su Najeriya, Ghana da Cote d'Ivoire, Ivory Coast kenan. Saboda me? Suna da wannan damar shige da fice saboda zaman su members na ECOWAS. Kuma idan kana da wannan ECOWAS, idan kai member ne na ECOWAS, baka ma buƙatar passport, akwai abin da ake kiran shi laissez-passer kenan. So in kana da ita za ka iya shiga cikin wannan ƙasashe, kuma doka ta baka dama ka zauna kai kwana 90. To za ka ga yanzu dai na farko, magana ta gaskiya ta farko, abin da za su fara fuskanta shine babban ƙalubale. Saboda me? Za ka ga yanzu daga irin ƙasar Nijar dai misali, ita zan bayar, ita Nijar yanzu ko odar kaya suka yi daga Turai, sai an je an sauke su a Togo, sannan a yi fito a shigo da su Nijar, saboda ba su da teku inda suke sauke kaya. So kaga albarkacin zaman su cikin ECOWAS, wannan ya sauƙaƙa musu lamura. To amma yanzu ficewarsu daga ECOWAS ɗin, gaskiya 'yan kasuwa zai zame musu babbar barazana sosai. So amma dai kuma in ka kalla ta wani ɓangare, su sun ga sun yi haka ne domin ficewa, domin samun sauƙi daga irin takunkume-takunkume da kuma irin dokoki da ƙa'idoji da ita ECOWAS ɗin ta gindaya musu a kan dukansu sai sun mayar da mulki a hannun fararen hula. So wannan ina ganin shine musabbabin da suka yanke shawarar cewa su fice. So amma a siyasance bai zai yi musu wani tasiri ba, amma a harkar abin da ake kiran shi tattalin arziki ba ƙaramar illa zai musu ba. Sannan 'yan ƙasarsu ma za su shiga kunci da takura, saboda yanzu wannan damar da suke da ita ta shiga waɗannan ƙasashe su zauna su yi abin da suke so, yanzu babu wannan damar, ba su da ita, saboda suna da wannan damar ne a matsayinsu na members na ECOWAS. Su ma kuma membobi waɗanda 'yan ƙasashen ECOWAS, kamar misali ɗan Najeriya da zai iya tashi ya shiga Nijar baya buƙatar biza, baya buƙatar komai. To yanzu kaga abubuwa ne wanda sai an sake duba su, an yi review. Maybe yanzu idan daga Najeriya kana so ka je Nijar wasu harkokinka, to kila sai ka buƙaci biza ko wani abu da sauransu. So duk irin waɗannan dai su ne abubuwan da lokaci ne zai tantance. Idan suka kafa ƙungiya suka fito da tsare-tsarensu, to lokacin za a iya sanin me wani irin ƙalubale za a fuskanta.